Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baiwa kashi na 8. A saitin fuskarta ya tsaya, sai ya tsugunna don tattare gashin da ya kulle mata fuska. Hannu ya sanya ya tattara tilin gashin yana bin shi da kallo, don laushin ya mai kyau sosai, take fuskarta ta bayyana mai sheƙi. Ina kishi da wannan kyau ɗin, ya faɗa yana sakar gashin, sannan ya buɗe ruwan. Diddila mata ya fara yi cikin mugunta har yana sakin murmushi. A zaburi haɗi da salati ta farka don jin wannan ruwan a jikinta, da sauri ya matsa don ta kusa riƙosa. Yana kallon ta har ta gama zabure-zaburen, sannan ta nutsu tana mai dafa kuncinta. Ɗago jajayen idanunta ta yi sannan ta maida ƙasa. Gabanta ya iso amma bai tsugunna ba. Sai ya ce, da wannan kayan zaki wuni har sai ya bushe a jikinki, sannan har kina faɗin kina farin ciki da auren sarki. To ki sa a ranki sai kin yi da na sanin aurena. Za ki gwammaci da ma wani bawan kika aura ba ni ba. Yana kaiwa nan ya fice, tana ji ya kulle da ke. Wani ƙaƙƙarfan kuka ta fashe da shi mai matuƙar sauti. Kukan take tana mai girgiza kanta haɗi da kiran sunan Allah. Ta jima a haka, kafin nan ta buɗe baki cikin kuka ta fara faɗin, ta ina zan fara? A haka zan sauya sarki? Taya? Wannan ai mugun mutum ne. Wallahi sai dai ka yi nadamin marina da kai, mugun azzalumi. Ta haɗiye maganar a lokacin da idanunta suka sauka akan wata farar jallabiyan da ke jikin anga. Da sauri ta miƙe ta ɗauka sannan ta shiga restroom. Allah ya so akwai hita, ruwan zafi ta haɗa sannan ta watsa tare da alwala. Rigar ta sanya sannan ta fito. Jallabiyar fari ne ƙal, don da alaman ko sanyawa ba a taɓa yi ba, don ƙamshin sabunta take. Tsayin daidai ita ne, don haka ta tabbatar ba zai kai mai har ƙasa ba, don dukkan ta kafaɗarsa take. Jikin miro ta tsaya ganin jallabiyan ya haska, sannan gashinta ya bazo a kansa. Da ma zan sami hirami, ta faɗa tana ɗan ware manyan idanunta. Ganin har lokaci na tafiya kuma bata yi sallah ba, yasa ta bar jikin miro ta fara neman abin da za ta yafa. Larabawa ba dole da hijab suke sallah ba, har closet ta duba amma kayan ciki babu yawa. Shiru ta yi don ta rasa mai ya kamata ta yafa. Rigarta ta janyo ta cire net ɗin da ake yafawa, sannan ta ninka uku ta yafa. Ta riga ta san gabas, don haka ta yi sallah. A take akan dadduma bacci ya kuma kwashe ta. A yau zai fara shiga fada, sannan ya hau kan kujerar mulki. Bayan ya shirya cikin shigar nan ta alfarma, ya haɗa jikinsa da turarurruka masu mahaukatan daɗi. Dama ba wani abinci yake ci ba, don sai ya wuni ko a jikinsa. Fita ya yi direct ya nufi fada. Yana fita ya tadda mutane a nan tsaye don mai rakiya. Sannan an shimfiɗa jan kafet mai tsayi har inda zai shiga. Tafiya ya fara cikin izzan nan har ya isa cikin. Take duk aka miƙe har ya kai inda zai zauna. Kowa na wajen suka kalla ƙasa. Sannan wani ƙawataccen labule ya tsara gurin inda zai zauna hankali kwance. Da bismillah ya zauna, sannan ya yi irin zaman da yake so ya yi kan wani arniyar kujeran sarauta. Take ji wani abu na ratsa cikin ƙashinsa da ɓargo. Rufe idanunsa ya yi sannan ya buɗe. A lokacin har labulen ya koma sama. Umarni ya yi sannan suka zauna. Kusan na wajen duka babu wanda ke wani farin ciki sai dai yaƙe, don kowa ya san waye Unes. Sarki Unes, maɗaukakin sarki mai adalci, mai mulkin zuciya kafin gari, mai magana ɗaya, mai zuciya biyu, wanda kalmarsa ke zama doka, harshe ɗaya ya ishe shi, duniya ta tsaya, sarki ba wai don ya zauna a gadon sarauta ba, amma don ya mallaki zukatan talakawa kafin rana ta fito, sunansa ya riga haske. Haka aka dinga jera mai kirari iri-iri. Bayan sun kammala aka bashi wani ruwa a cikin tulu don ya sha. Ba musu ya amsa ya sha, sannan ya buɗi baki ya ce, yau ni Yarima Ones na dawo sarki, dole duk abin da na ce da shi za a yi aiki, a yau kuma zan fara aiki babu wasa. A kawo min kundin doka, a yau zan sauya shi, don doka ta da ita kaɗai za a yi aiki. Babu wanda ya furta ko kanzil, har tari babu wanda ya yi shi. A lokacin kuwa ya sauya dukkan dokokin, sannan ya yi umarni da a fara zartarwa. Gaba ɗaya bayan gidan sarauta an kwashe su, wai a kawo sababbi, don haka aka shiga cikin gari. Duk mace budurwa ake ɗauka tare da kai su gidan sarki.
Sannan ya ƙara haraji mai yawan gaske, wanda talakawa suka shiga wani yanayi. Wannan ba aikin kansa ba ne, huɗubar uwar mai muƙami ce, wato Zaituna, domin tun kan ya hau ta nuna mai duk yadda take so a yi, kuma haka yake zartarwa. Mama da uwar mai muƙami su ne zaune cikin shigarsu ta alfarma, abinci suke ci kala-kala, mandi shine a gaban mama, ita kuma uwar mai muƙamin bakla take sha mai zaƙin gaske, suna ci suna hira. A lokacin suka ji speakers na magana, ɗaya daga cikin fadawa yana zartar da sabon doka, a tare suka saka wani murmushi. Mama ya fara, Unais ba wasa ba, ayya, na san izuwa yanzu, Safiya ta fahimci gangancin da ta yi na aurensa. Haka ne, ai shi ne daidai da rashin kunyarta, ta sha kuruminta, nan da ɗan lokaci wani babban al'amari zai kawo jama'ar yankin Sayyid nan ta ga ‘'yan uwanta. Murmushi suka kuma yi don tuna babban ƙudurinsu a kan yankin Sayyid. Da ita za mu yi tarko, ‘'yar baiwa ce ai, ba sarki ba, mama ta faɗa, sai kuma ta ce ai shi sarki Sayyid mai ƙaunar jama'arsa ne, shi yasa da na ji Safiya ‘'yar can ce, na nemi ki barta da ranta, hakan zai mana rana domin cin nasara a wancan masarautar. Mama, kanki na kawo wuta. Sayyid Abu Turab, ka jira ɗaukar fansata ta hannun ɗan sarki Unais. Ta faɗa tana mai rufe idanunta domin har sun fara canza launi. Masarautar Shuraib. Mujahid zaune yake kan wani dutse da ke bayan gari, babu wacce yake tunawa illa Safiya, wannan murmushin nan tata yake kewan gani. A yanzu ya dawo ne daga cikin daji, inda yake dubawa ko zai ganta, ganin babu ita yasa ya zauna a wajen da jajayen idanunsa. A haukace ya miƙe tsaye, sannan ya buɗi baki ya furta wasu kalaman da yake yawan faɗa idan ya kasance shi kaɗai. Na cuci kaina, ni na ja komai, ni ne silar faruwar komai, ni na yi ajalin abar ƙaunata, tabbas laifina ne. Sai ya durƙushe a wurin cikin nadamar abin da ya aikata. Wunin yau gaba ɗaya Unais a fada ya yi, don sai da ya tabbatar kowace dokan da ya sanya ta fara aiki. Sai misalin ƙarfe 8:30 na dare aka tashi, sannan ya nufi gida. Har ga Allah ya manta ya kulle wata halitta a cikin fat ɗinsa. Sannan ya umarci kar a kai abinci ɓangaren sai da daddare. Yana isowa ya tadda an jere abinci kala-kala. Bai kalle su ba ya nufi ɗaya daga cikin bedroom, sai da ya yi wanka, ya kuma feshe jikinsa da turarurruka masu daɗi sannan ya fito. Zama ya yi don shi bai yadda zai ci abu ba sai an taimaka mai. Ta sha barci, da safe kuwa sai dai bayan ta tashi, ta dinga ƙoƙarin fita amma ba hali. Ga wani yunwa da take ji fiye da misali. Ta sha kuka, daga baya ta ɗau danganar a yau dole ta mutu. Sallah kawai ke ta da ita. Tun da rana ta galabaita, don ita yunwa na mata wani mugun lahani ne. A yanzu kam da ƙyar ta dungura sallar isha'i, kifa kanta ta yi kan miro ta dafe cikin, don ji take lokacin mutuwarta ne ya yi. A haka ta jiyo ɗan motsi kaɗan, da ƙyar ta isa bakin ƙofa, sannan ta kara kunnenta. Motsi take jiyowa kaɗan-kaɗan, hakan ya sa cikin murmushi take faɗin, da wani ne a nan? Take ta fara bubbugawa da hannu, tana faɗin, a buɗe, don Allah zan mutu. Take ta yi baya don yadda ya buɗe ƙofar a zafafe. Shaf ya mance ya ajiye wata, sai da ta fara bugawa shine ya tuna da baiwarsa. Da sauri ya sanya hannu ya janyo ta don ta kusa faɗuwa. Yanda ya fisgo ta ya sa ta yau jikinsa lu. A karo na farko ƙirjinsa ya buga da mugun ƙarfi, don tun da yake bai taɓa rungume mace ba, amma a yau kam ga mace a jikinsa kuma saitin ƙirjinsa. Shiru yayi don ya san ta suma. Ya ɗau lokaci a haka, amma ganin bata da niyyar farkawa sai ya ɗauke ta tsaf ya nufo falo akan kujera ya ajiye ta. Zai miƙe kenan sai ya ji wuyar rigarsa ya maƙale ɗan kunnenta. Tsaki ya ja sannan ya sanya hannu ya cire. Wannan gashin da ke tsole mai ido ya kalla, sai ya kai hannu ya tattara gefe guda. Wani ruwan ya ɗauko saɓanin na ɗazu, wannan ba sanyi. Kamar zai diddila mata, sai kawai ya zuba kaɗan a hannunsa. Sannan ya kai hannu kan fuskarta ya shafa mata, yana faɗin baiwa, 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 amma ko motsi ba ta yi ba. Rayuwa da mace akwai matsala. Ya yi shiru don sai a lokacin ya lura da kayan da ke jikinta. Idanuwa ya ware don ganin jallabiyarsa wacce tun da ya siya ya je yana ƙaunarta domin ta yi kyau sosai. Bai wani sawa, amma ya ajiye wannan zai sanya. Shiru ya yi don ya rasa mai zai yi mata. Take ta fara tari tana mai dafa cikinta inda ke mata wani kalan kuka. Shut up! To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba.
Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutta Jalingo.